Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan bidiyo ɗin domin ku ga yadda za ku sarrafa shi wannan abin da muke nuna muku, ku magance matsalolinku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda wannan abin da kuke gani shi ake ce ma kal tuffa. Ga shi nan za ku ga, ga shi nan an rubuta, ba su rubuta da Hausa ba, amma ga shi nan natural cider vinegar premium quality. Kal tuffa ake ce mar wannan, shi ne apple cider vinegar. Da apple ake yin shi, akwai ma'ukal sannan kuma akwai apple cider vinegar, to ko kuma natural cider vinegar. Wannan shi ne ake ce ma kal tuffa da Hausa zan ce, ko kuma da Larabci. Sannan kuma da Turanci shi ake ce ma apple cider vinegar. Ana amfani da shi a magance matsaloli daban-daban, wanda wasu kawai abin da suka san wannan yanda yake, kawai sun san shi ne a wannan, a wanke irin su salad, kabeji da dai sauran kayayyakin ganyayyaki, ana wanke shi da shi haka. To wannan yana da tasirarruka daban-daban. Idan mace tana bibiyar lakcocin Malama Juwairiya, ta faɗi yanda ake amfani da shi a matsaloli na mata haka. To amma wannan bidiyon za mu yi magana akan yanda ake amfani da shi a rage ƙiba ko a rage tumbi ko a rage ƙiba ko a rage tumbi ko a rage ƙiba. Shi dai yanda yake haka yake zuwa a roban shi, kun gan shi nan haka yake zuwa a roban shi. Sannan kuma yana da tsami, tsamin shi sosai, wanda mai ulcer ba zai iya jure shi ba sai ya ƙara ruwa zai sha. To shi kuma a wannan bidiyon za mu yi magana yanda ake magani da shi a rage ƙiba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu so su rage ƙiba ko tumbi za su yi amfani da wannan apple cider vinegar ɗin, ko in ce natural cider vinegar ɗin. Yanda za su yi shi ne za su yi amfani da abubuwa guda biyu ne daga wannan natural cider vinegar ɗin. Abu na biyu da za su yi amfani da shi kuma shi ne ruwan zafi. Idan kika samu ko ka samu ruwan zafi ko ruwan ɗumi, ruwan zafi ko ruwan ɗumi, ka samu kamar rabin cokali. Idan ka samu wai rabin cokali, kamar rabin kofin shayi, in ka samu kamar rabin kofin shayi, ruwan zafi ko ruwan ɗumi, idan ka samu kamar rabin kofin shayi, sai ka samu wannan apple cider vinegar ɗin, sai ka buɗe murfin nan. In ka buɗe murfin nan, sai ka ɗebi kamar murfi biyu. Idan ka ɗebi kamar murfi biyu, sai ka zuba a ruwan ɗumin nan, ana so mai ɗan zafi, sai ka sha. Kamar yanzu da daddare kwanciya zan yi, sai in samu ruwan zafi ko ruwan tea ba madara, shayi ba madara, rabin kofi, sai in zuba wannan apple cider vinegar ɗin murfi biyu, sai in sha shi da ɗumin shi, sai in kwanta. Da safe ma in na tashi, kafin in ci komai, sai in sha wannan apple cider vinegar ɗin murfi biyu a ruwan shayi ba madara, sai in juye, sai in sha shi ma. To insha Allahu in dai ina shan wannan safe da yamma, safe da yamma, ko in kana shan wannan safe da yamma, safe da yamma, ko kuma idan kina shan wannan safe da yamma, safe da yamma, to da yardan Allah za ki ga tumbinki yana raguwa a hankali a hankali, ko kuma ƙibanka tana raguwa a hankali a hankali cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Sai kuma mutum ya kiyaye kayayyakin da suke gina jiki, suke sa kitse a jiki, Duk abin da ya san yana ci wanda yana sa kitse a jiki, sai ya rage cin shi, sannan kuma sai yana kula da exercise, yana ɗan motsa jikin shi ko ba da yawa ba ne ba, amma dai in yana yi, to in Allah ya yarda zai ƙara samun waraka a matsalolin tumbi ko ƙiba cikin yardan Allah. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na Yawwa, wannan shine irin garin da nake gaya miki za mu haɗa miki, wanda yake ƙara ni'ima ɗin da sha'awa. Shine gashi nan, yana da ɗan wahala haɗawa ne, amma kuma yana da ƙarfi. Gashi nan an haɗa miki shi da yawa wanda za ku jima kuna amfani da shi. Wannan za ki iya san wa mutum biyar ma su yi amfani da shi, tunda cokali ɗaya ake shan shi da madara ko nono shine. To yanzu ga wannan garin, sai wani kuma daga ciki.